Zalika nur arba'ata ajza. Wannan hasken sai aka raba shi kashi huɗu. Kashi ɗaya na farko, faka min al-awwal alqalam, aka halicci alƙalamin ƙudura. Wa min sani Allah, na biyu aka halicci lawul mahfuz ɗin da kake ji ana cewa kaza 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 kaza. Wa min salis, na uku kuma sai aka halicci al'arshin Ubangiji. Saura haske nawa? Tunda an kasa shi kashi huɗu, ce mun saura ɗaya. Ɗayan nan, thumma qasama al-juz' ar-rabi arba'ata ajza, shi ma sai aka kasa shi kashi huɗu. Wa min al-awwal, kashi na farko, fakalaka hamalat al-arsh, sai aka halicci maɗaukaka al-arshi, alladhina yahmiluna al-arsha ma hawlahu, sai aka halicci maɗaukaka al'arshi. Wa min sani, na biyu, fakalaka kursi, sai aka halicci kursiyin Ubangiji. Wa min thalith, na uku kuma, baqil mala'ika, baqil mala'ika, dukkanin mala'iku. Har yanzu fa a cikin hasken manzon Allah ma na wadan yebowa ne aka yi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A cikin ne aka samu. Har yanzu muna kan famin judi duniya wa ukhra wa ilmuhu din kenan, ita ce ake rabawa a nan wajen. To kaga baqil mala'ika a cikin nan ma da aka sa huɗu, kaga mun je wa minas salis, an halicci baqil mala'ika, sora ɗaya. Shi ma faka sama zalikal juz arba'ata ajza'in, juz arabi arba'ata ajza'in, aka kasa shi aka halicci sammai. Wani sani, na biyu, aka halicci kasai wadin. Wa min sali, na ukunsa, bayan an halicci wannan, aka halicci aljanna da wuta. Da aka halicci aljanna da wuta, sora nawa? Sora ɗaya. Shi ma sun makasamar juz'ar rabi arba'ata jaza'in, shi ma aka kasa shi kashi huɗu. Wa min al-awwal, sai aka fakalaka nuru absaril mu'minin, sai aka halicci hasken maganan mu'minai, hasken maganan mu'minai, wa huwa ma'rifatullah, shine sanin Allah. Wa min sani, na biyu, sai aka halicci nuri unusihim, hasken da ke ebo musu kewa, wa huwa tauhid, shine kadaita Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ita ma duniyar da lahira, dan uwa, kaji inda aka same ta, da aljannar da wutar da mala'ikun da dukkanin komai, kaji inda aka same su. Saboda haka dan uwa, in ka ce kaiwa ba annabin nan ba, to ina ganin dai lahiran nan sai dai a canza wata. Wallahi wannan dai ta manzan Allah ce, wannan dai ta manzan Allah ce da mu masoya annabi. Saboda haka mu ba dawan manzan Allah ne. Ranar tashin alkiyama muna kusa da masoyinmu, muna kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ya muna bin shi. Amma dan uwa, kar ka ji na ce ina ya ce ina ka sani, a'a, wallahi raja'i ne, fata ce. Saboda haka ke sai a zaka ji wanda ya iya roƙo, abin da zai kaddara wa kanshi ya samu, abin da zai kaddara wa kanshi ya samu. Balantana alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita da ka nema Allah ke yi. So saboda haka muke kaddarawa muna kusa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna kaddarawa muna kusa da shi. Saboda haka mun samu. Maulana Shehu Ibrahim to da ya dubi wannan ne fa sai yake cewa, to ku sani fa, fa min judihi duniya wa ukhra wa ilmuhu, wa ilmuhu, da ilimin manzan Allah ne a madda qilamal lauhi ba'du. Na ji wani lokaci yana yi wa wani, yana yi wa Maulana Professor Ahmad Maqari tambaya akan wannan, wai yana faɗin wasu abubuwa har yake kawo aika min halicci wanda wai an halicci alƙalami, an halicci. Ka ga rashin bincike, ka ga rashin bincike. Saboda me? Inda yana bincike ai da ya gano shi ma wannan abun ga inda aka same su. Dan uwa, la tut'ib nafsak, kada ka wahalar da kanka, kar ka wahalar da kanka don Allah, ga inda aka samar da su. To alƙalamin ƙuduran ma, alƙalamin ƙuduran ma ana yi masa madadi ne a madda ƙilama allauhi nan da lauhul mahfuzu, an musu madadi ne da ba'adu, ba'adu sashi, ba wai gaba ɗaya ba. Yayin da ni dai ban gani ba, amma na ji malamai suna faɗi. Ban gani ba, bincike na bai kai ni wajen nan ba, kuma ina nan ina bincike. Yayin da na ji wani malami yana cewa lawul mahfuz a ɓari ɗaya akwai sadara 70,000, a wani ɓarin ma akwai sadara 70,000. To a sadara biyun an ce a ciki akwai wannan ɗin Ƙur'ani gaba ɗaya, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
Kaji ina sauran sadarorin, ina ulumansa, wanda shi kuma Alqur'ani duk wani ilimi a ciki aka cire shi. Ma farraqna fil kitab min shay'in, babu abin da muka baro, duk komai yana ciki. To amma kaji shi alƙalamin ƙuduran ma da lauhul mahfuzin a cikin ilimin manzon Allah ne ake masa madadi. To kai dan uwa, sai a samo muna wasu abu nan har yanzu. Bihi jama'a Allahul mafakira ɗin can, fihi ai jama'a Allahul mafakira, cikin sa ne Allah ya tara duk wasu ababen alfahari, ajma'a tarawa. To ababen alfaharin ne muke ta joro maka. Don Allah, wanda aka samar da duniya, aka samar da lahira, aka samar da aljanna don masoyan shi, aka samar da wuta don maƙiyan shi, duk da wannan abin da irin yabon da Allah ya mai, sai a kawo min wani alfahari kuma wanda ya wuce wannan abin. A kawo shi. Wallahi in ka kawo naka, muna sa kafa mu take shi. Wallahi za mu sa kafa mu take shi. So saboda haka gaba ɗaya alƙalamin ƙudura ma da lauhin mahfuzu an musu madadi ne da sashen abin da manzon Allah wa'ahu ya taro shi. Amma da kilaman lauhi ba'da allazi wa'a wani wasnihi hurul jinani. Sa'an har yanzu ina tare da kai me son in ka je ka shiga aljanna, menene akwai ai menene matan hurul ini, matan aljannatai da ake faɗin sufofinsu, menene inna an sha'ana hunna in sha'a faja'alna hunna abkara uruban atraba. Su ne ma da ake faɗi. Duk wata kyawo da ƙawa da kaji ana faɗa maka, don Allah, don Allah dawo. Shehu Ibrahim gashi ne yana gaya maka su suka san annabi fa. Don haka muke fatan Allah ya sa mu yi riko mu koyi da maulan mu Shehu Ibrahim. Wallahi, wallahi shi ya san manzon Allah, wallahi shi ya san annabi Muhammadu. Mu dai ba mu sani. Kuma karkace a to ai ba kwa bi. Wallahi kila ina ganin littafan da muke bi wanda ba ma ɓangaren tasawuf ba, Allah ya yi yawa da su, ba za mu ce mun fi bin su akan wayannan ba. Kan duba da bincike, mu dai babban muradin mu, mu ga mai bin manzon Allah sau da kafa, mu yi riko da shi, ba don yin mu ba, ba don yin mu ba. Yau muka ga kana riko da manzon Allah, kowane ne kai, wallahi za mu bi ka. Kowane ne kai, wallahi za mu bi ka, za mu koyi da kai, za mu riƙe ka don ka sada mu da manzon Allah. Ai mu kishin ruwa ne muke ji, mu ganka da ruwa a hannu, dole mu bi ka mu lallaba ka. Sai muka ga Shehu Ibrahim gashi nan da teku, sai muka ga wannan ya wuce ma ruwan mu, har wanka za mu ciki. Don haka sai muka ga ba mu da abin riko sai shi. Sai mu samu Shehu Ibrahim a cikin nan bibiyar biya da tamka. Duk abin da ka dawo ka ce za ka bi, in dai za ka duba za ga Shehu Ibrahim gulbi ne a cikin bai da tamka. Duk abin da ka ce Ƙur'ani ne, ilimi menene, duk abin da ka ce za ka bi bai da tamka. Balantana soyayyen manzon Allah, uwa uba, sai dai ka tsaya bakin ƙofa. Wallahi ya riga ya wuce gaba. Duk wanda zai ce maka masoyin manzon Allah ne, in dai za ka ga wai yana sakin waɗancan ne, ni wallahi ban sani ba, haka Allah ya yi ne ko ni wanda na ji kana ambatar san manzon Allah, na juya na ga lallai ba san Shehu Ibrahim kake ba, kuma a zamanin shi ka zo. Kawai sai in ga lalle akwai ɗabi'a dai ta nifaq a cikin ka, in dai tsakani da Allah ka nufa. Wannan baya nuna ina nufin cewa wai kai sai dan ɗariƙa ne, ba wai sai dan ɗariƙa ba. Ni wallahi in dai mutum musulmi ne, masoyin manzon Allah, kawai ni ina son sa. Amma ni na ga ruwan da ke min wanka ne a cikin Shehu Ibrahim, shine kawai ni na ga godabe ɗariƙul amsal, na ga hanya godabe shararre, shine nake tafiya a kanta. Kuma haka zan ta tafiya, wallahi ina tattakawa, na san Shehu Ibrahim yana riƙe da hannuna, alhamdulillah. Kuma shi nake fata da ni da abokanai na musulmai, ɗan uwa da matasa da uwayenmu, mu yi riko, mu yi tafiya zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu yi riko da bayan Allah, mu yi riko da bayan Allah. Har wa yau Shehu Ibrahim yana ta nuna muna, dan uwa yana gaya maka, wa min husnihi hurul jinan tazayyana, daga haskensa ne ɗan matan hurul ini na cikin aljanna ta zayyana suka yi ƙawa. Wa min nurihi nurul buduri, wa'annan wata dararen 14 da kaga sun yi haske, ai wa min nurihi tafarra'a, daga hasakensa ne suka yi haske suka yi reshi. Wa min husnihi hurul jinani tazayyana, wa min nurihi nurul buduri tafarra'a. Wa min ayihi ayun nabiyina qablahu, annabawan da suka zo gabansa, suka zo kamin manzon Allah ya zo. Astaghfirullah, sai in ce gaba annabi astaghfirullah.
Annabawan da suka zo kamin manzo Allah ta akkara ba'da rusul, amma dai wa huwa muqaddamun wa diddin bididdin hayyar alqalba wal lubba. Shehu Ibrahim kenan. Kaji wanda ya san Annabi Muhammadu. To annabawan da suka zo gabanin shi, wani ayi dukkan mu'jizozi ayin nabi na qabla, mu'jizozin annabawa da suka zo kafin annabi, suka zo suka gabata, min ayi daga mu'jizozin manzon Allah ne. Falaysa suwal muqtari kaffa da rafa'a, tudu da kwari, kaffa da rafa'a, tudu da kwari. Falaysa suwal muqtar, baka samun wani manzon Allah irin dai annabi. Lam ya haza majma'u, wata matara bata taro irin Annabi Muhammadu ba, bata rabauta da irin shi ba. Saboda haka wa min nuri wa min ayi nabiyina qablahu falaysa siwal muqtari kaffa da rafa'a. Don in gaya maka dan uwa, fa kanzul baraya shine taskar talikai, shine taska, shine taska. Ana gaya wa halitta manzon Allah shine taska. Fa kanzul baraya, banda wannan ma, wa sirru ilahihi, shine sirrin Ubangiji. Fa kanzul baraya wa sirru ilahi falaulahu, ba dan annabi ba, falaulahu la tulfi ariban tamatta'a, ba za ka samu ariban wani mutum ɗaya ba tamatta'a mai jin daɗi a duniya ba dan da annabi ba. Wallahi da dukan mu yan wuta ne, wallahi dukan mu yan wuta ne. Ba mu da wani aiki wanda za mu je ya tsarkake mu wajen Allah, sai mun gama gaba ɗaya ce to kun zo ya to ku shiga wuta. Amma Allah da jin tausan mu, saboda yana son mu, Allah arhamar rahimina, sai turo muna manzan Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahama ce fa Allah sakawa da Maulan mu Shehu Ibrahim, saboda yi ne muna bayanin. Wallahi baitin diwani guda ɗaya ya isa mu ɗauka mu ƙara karatun mu a ciki. Kawai dai ana tafiya ne dai har ma a samu dai a ƙara harafin, amma dai baiti ɗaya ya isa wallahi mu ƙara karatun mu a cikin ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah. Don na aje diwani gaba ɗaya, in na suranto baituka a bayat na cikin diwani, sai in sawaro a ayoyin Qur'ani gabaki ɗayan Alƙur'ani in ji su cikin kai, sai in dubi baiti da in ga wannan ya kama da wancan aya, wannan yana daidai da wancan hadisin, wannan yana daidai da wancan. Wallahi wallahi Allah saka wa Maulana Shehu Ibrahim da alkhairi. Saboda haka yake cewa falaulahu, ba dan annabi ba fa, ku sani fa ku masu jin daɗi har kuna sami, kun samu inuwa, kun samu numfashi, kun samu lafiya, kun samu kyautar makani, ku ji daɗi har ku soki janabin Annabi Muhammadu. Wallahi ku sani ba dan da shi ba, la tafi ariban tamatta'a, ba za a samu mutum ɗaya wanda ke jin daɗi ba, ba za a samu mutum ɗaya wanda ke jin daɗi ba.